A yau 12 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qad ja'akum basairu min rabbikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lallai ababen nuni a sun zo maku daga Ubangijinku, wanda ya kula ya riske su to ya yi wa kansa, wanda ya makance daga riskansu to shi ma kansa yema, kuma ni ba wanda aka sa ni gadin imaninku ba ne, wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama ba mu ayoyi na kan, ya ƙarasa bayaninsu da faɗinsa: la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Watan ayoyin kaun su ne duk ayoyin Allah wanda muka yi magana, wanda ido ke gani, waɗanda ido ke riskansu, wanda yake dukansu Allah subhanahu wataala ya kawo su ne don su nuni zuwa ga buwaya da isa na Allah subhanahu wataala, don su zama dalilin kusantan bawa da Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya ce ba waɗannan ayoyin kawai ba, akwai ayoyi kuma na basira wanda ake ganin su da idon hankali ba da idon waɗannan ƙwayannin idon ba. Dan ayoyin kala biyu ne, kamar yadda kullum muke faɗi, akwai ayoyi manzura, akwai ayoyi mastura. Mun ce akwai ayoyi ma makdura. To a yanda Allah ya kawo maku waɗancan na ma'abuta gani, idan har kai ba za ka iya gani ba, la tudrikul absaru, Allah ya sa ba za a iya riskan shi da absaru ba, to ai ga basairu. Me yasa basairu ba su shiryar da ku zuwa ga Allah ba? Qad ja'akum basairu min rabbikum, ga abubuwa nan na basair. Wata aka ce basair, abubuwan da basira ce ke riskansu. Waɗannan basair ɗin kuma suna nan a ƙunshi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ayoyi wanda Allah subhanahu wataala ya ƙunshi na nuni zuwa ga buwayansa da ɗayantansa da ikonsa mare iyaka da abin da yake nufi da bawa a cikin samar da shi. Faman absara, wanda ya nutsu ya duba, a nan yana nuna mana cewan wato ba duk wani wanda yake mukallafi, duk wani wanda yake mukallafi, wato wanda yake mai hankali, wanda ya kai shari'a ta hau kansa, to Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin da yake buƙata na in ya so ya kutsa cikin ayoyin Alƙur'ani ya riski ma'anonansa ɓoyayyu, zai iya kutsawa ya riska. A riskan Alƙur'ani ko kiyaye Alƙur'ani, abinda Allah subhanahu wataala yake nema da mu da Alƙur'ani shine mu rayu da Alƙur'ani ta hanyar tadabburin ma'anonin Alƙur'ani, ta hanyar wato tazakkur da Alƙur'ani, har Alƙur'ani ya zama ɗabi'anmu.
Ya zama halayenmu, ko akalla dai mu iya halantuwa da dama dan Alqur'ani manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama kadai yasa ya zama Qur'ani ya zama halinsa, kana khuluquhul Qur'an. Amma abin da ake nema daga bayi kenan. Rannan mun yi maganan haddan Alqur'ani, mun yi maganan hadda a matsayin ko ma'abuta Alqur'ani. Galiban an ce ma'abuta Alqur'ani, mutane hankalinsu yana tafiyan wanda suka haddace Alqur'ani a cikin kai kadai. To gaskiya haddan Alqur'ani a cikin kai muhimmi ne, amma ainihin ma'abuta Alqur'ani su ne masu aiki da Alqur'ani mai girma, masu tadabburin ma'anonin Alqur'ani mai girma, masu tsayawa wajen umarnin Alqur'ani da gujewa hanin Alqur'ani, wanda suke rayuwa da Alqur'ani mai girma a cikin ɗabi'unsu da halayensu. To wanda ya faɗaku ya ɗauki wannan ya bi, to fali nafsi, kansa ya yi wa. Ya nuna mana kowa zai iya kenan. Kuma wannan yana nuni da cewa Allah subhanahu wataala ya shirya kwakwalwan ɗan adam wani irin shiri na cewa idan ka so ka sanya kwakwalwan ta saba da riskan abubuwa masu wahalar riska, za ka iya sa ta ta saba ɗin. Idan kuma ka so ka barta ta toshe, irin wanda Bahaushe ke cewa miyan kuka ne ko menene, miyan kuka asalin shi ya kamata buɗe ƙwaƙwalwa yake yi. Wani irin ma'ana dai ka bar kwakwalwanka ta toshe saboda rashin tadabburi, kana tsayawa a zahirin abubuwa kawai, duk abin da ka gani zahirin kake kallo, baka ƙoƙarin kutsawa bayan wannan zahirin, menene Allah subhanahu wata'ala ke nufi da wannan abin. To a waɗanda wanda ya so ya kutsa ya riski ma'anona masu girma na cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi wa kansa, ko waɗannan basair ɗin ya yi wa kansa. Wanda kuma ya makance, ga su yana ganin su, amma ya hana ƙwaƙwalwansa ta yi aikin da za ta riski abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da bayinsa, to shi ma kansa yi wa, bai cutar da kowa ba sai kansa. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Kuma ni manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce ka ce masu ni ba Allah bai kawo ni don in zama mai gadi akan imaninku ba, cewa dan wane dan Qurayshawa ne dole ya zama mai imani, ko dan dan wane dan dangi kaza ne dole ya zama mai imani, ko dan na isar masa sako dole ya karɓi wannan saƙon. Wannan Allah ne subhanahu wataala mai yi. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Allah subhanahu wataala ya ce haka ne kuma muke jujjuya ayoyi. Mai yoyuwa idan abin juya ayoyin ya wuce riskansu, sai su ce ai karantawa kaje kai. Ya ce Allah subhanahu wataala kuma yana yin wannan ne don ya bayyana ayoyin ga waɗanda suke masu sani. Allah subhanahu wataala yana sarrafa ayoyinsa, wato yana jujjuya ayoyinsa, duka nau'o'in ayoyin da muka ambata. Su mutanen Makka da suka rasa yanda za su yi da Alƙur'ani, sai suka ce ai wani mutum ne, wal iyadu billahi, yake koyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah subhanahu wataala ya ce mun sani suna cewa wani mutum ne, wal iyadu billahi, yake koyawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, koya yake yi, karantowa yake. To dai mun sani a kowa ya san Alƙur'ani ya wuce akbar ɗin riskan ɗan adam. Karantowa yake yi, koya yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajami, ai wanda suke jingina ma suna cewa yana koyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyadu billah, ai Halshen shi, yarensa, ai ba mal Balarabe ba, kuma babu wani Balarabe cikin Larabawa, saboda akwai wani mutum da ake ce ma Jabr ar-Rumi a wannan lokaci. To an ce ya san Attaura da Injila saboda mutumin Rum. To wannan yasa sai suke tunanin ko dai shi ne yake faɗa wa manzan Allah, wal iyazu billah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da dai maganganu kala-kala da suka yi ta yi na shirme, wanda yake duk wanda ya san Alƙur'ani mai girma, ya riski wani abu daga cikin sirrorin Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani ya wuce yuyuwan sana'atawan ɗan adam. To Allah subhanahu wataala ya ce kuma wannan Alƙur'ani ga yanan don mu bayyana shi ga mutanen da suka sani, wato mutanen da suke masu sani, wato wanda suna shirye su zama masu ilimi ne. Domin duk mutumin da yake da wato sani, yake da ilimi, yake da riska, in an ce ilimi ba yana nufin dole ilimin takarda da ake karantawa ana rubutu ba. In muka lura, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka makaminsa daga irin wannan karatun da mutane ke koyo, saboda ya zama shi ɗan makarantar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To mutanen da suke da sani shine wanda suke aiki da hankalinsu, suke aiki da riskansu don isa zuwa ga ɓoyayyun abubuwan da suka ɓuyan masu. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka bi abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma ka kawar da kai daga mushrikai. A nan Allah subhanahu wataala yana wa annabi kansa sallallahu alaihi wasallam, kuma shine annabi, umurni da bin abin da aka saukar masa, don ya nuna mana cewa wato shugabanci yana tabbata ne lokacin da shugaba da kansa ya yi imani da abin da ya zo da yake kai, kuma ya zama shine farkon mai aikata wannan abin. Shi yasa za mu ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin komai, za ka samu shine a gaba cikin dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Ko wani ya zo, manzon Allah na rabo, ya ce wai a yi adalci ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan ban yi adalci ba, to wa zai yi adalci? Ko idan ban yi adalci ba, idan ban yi adalci ba, wa zai yi adalci yake nufi? Idan ni da ake koyi da ni, abin koyi, ban yi adalci ba, to wani mai koyi ne kuma zai yi adalci? Saboda nan wajen ne mafi yawan shugabanni wato suke jagorancin suke lalacewa, tun daga iyaye a cikin gida. Tun daga iyaye a cikin gida har shugabanni a dukkan lamuran rayuwa. Idan ya zama shugabancinka umarni da baki ne, kana baba ko kina mama, sai dai ki umarni da baki cewa a aikata, ko kana malami na al'umma, musamman malami, don su ne magadan annabawa, su kamata su zama magadan annabawa. Ya zama za ka ce wa mutane su zama nagari, amma kai baka zama misali cikin nagarta ba. To abinda za ka tarbiyyanci al'umma a kai, abinda za ka koya ma mutane shine shi fa magana daban, aiki daban. Abin da yake shiga ƙwaƙwalwan yaro ƙarami idan ya ga wannan shine magana daban, aiki daban. Saboda haka shi ma yanzu zai koyi bari ka cewa a yi ko da baya yi. Abin da ka koya masa kenan. Ba wai wannan aikin da kake umarni ya shi, karatun Alkur'ani, sallah, ba wai sallan ne kake koya mashi da wannan ba. A'a, kana koya mashi a riƙa cewa a yi ko ba a yi ne. Saboda haka shi ma yanzu zai riƙa cewa a yi ko da bai aikata ba. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan masanan tarbiyya, kuma wannan yana da matuƙan muhimmanci ga malaman addini, kuma yana cikin abin da ya sa muke yawan Wato ƙoƙarin kare malaman addini daga kutsawa cikin wasu abubuwa da ba nasu ba, domin idan suka kutsa, ƙila su kasa zama ƙudwa. Idan suka kasa zama ƙudwa, su illan nasu kasa zama watan ƙudwa, abin koyi. Idan su ba su zama abin koyi, suka shiga suka kasa kamanta abin da ya kamata, to su illan tana da yawa ga al'umma, saboda addini za a shafa wa wannan gajiyawa, wato addini za a gani da wannan laifin nasu, saboda rigansa suke, rigan addinin suke ɗauke da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce ka bi abin da aka yi maka wahayinsa, kai kanka ka zama farkon wanda zai bi, kamar da ya ce irin ya ayyuhal ladina amanu aminu, ka zama farkon wanda zai bi abin da aka yi masa wahayi daga Ubangiji. Ko mun sani idan a shugaba ya aikata, to yana buƙatar magana kaɗan ne, wato da magana kaɗan mabiya ma za su aikata, baya buƙatar ya ta magana idan shi ya zama ya sifantu da abin da yake kira zuwa gare shi. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, la ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'rid anil mushriki, kuma mushrikan nan ka kawar da kai ga barinsu. A nan cewa ka kawar da kai daga barin mushrikai, da yawan mutane za su ce ai wannan kamar mansuha ce, amma yawancin abin da ake da'awan naskinsa, wato mansuha a ce ayan da aka share, yawancin abin da ake da'awan an share, wato mutane ke cewa wannan an share, wannan ayan ba a aiki da ita ko an share ta, yawanci da'awa ne. Alƙur'ani mafi yawan shi ba mansukh ba ne, illa mafi yawan ayoyin suna da abin da ake magana da zarfin da ake magana a cikinsa. Saboda wasu suna ganin cewa ai kaman da zaka ji wasu suna cewa ai ayatu saifi, ayan yaƙi, ta share ayoyi da dama daga cikin Alƙur'ani irin waɗannan. To gaskiya ba abin da aka share. Iradi daga mushrikai, kawar da kai daga su idan suka zama wato ba su da aiki sai izgilanci ga musulmai, ka yi kira iya kiran da za ka yi musu sun ki saurara, sun zama wato sun toshe kunni ko sun zama irin duniyar da muke ciki yanzu ɗin nan. To akwai irin mushrikan da irin wannan yanayin juya baya gare su shine mafi dacewa da su. To su Allah subhanahu wataala yake cewa a juya musu bayana.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da Allah ya so, da ba su zama mushrikai ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Wa mu sanya ka ka zama mai gadi na imaninsu ba, dole sai sun musulunta. Wa ma anta alaihim biwakil, kuma kai ba wakili ne mai tilasta su ba. Mun yi maganar wakilun lahu da wakilun alaihi jiya. Ba wakili ne mai tilasta su akan imani ba. Allah subhanahu wata'ala daga mu'mini abin da yake nema shine ya bashi zaɓi, to shi da kanshi ya zaɓi imani. So Allah subhanahu wataala ba biyayyan tilas yake so ba. Ai yana da halittar da ya halitta ko suna nan sun linka ɗan adam sau miliyoyi a yawa wanda suke biyayyan tilas ɗin. To amma sammai da ƙasai da sauran halittu duka abin da Allah yake so shi suke aikatawa, ba su da zaɓi, ba su canzawa. La ya'suna Allah ma amarahu. To amma ba abin da Allah yake so daga ɗan adam ba kenan. Allah ya baiwa ɗan adam dama, sai ya bashi iko ya zaɓi shiriya ko ɓata. Wa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in.
In nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Inda Allah subhanahu wata'ala ya so, sai ya sanya musu wata aya, ya sauke musu wata aya wanda za ta sa dukkan su dole su zama mu'minai saboda tsananin bayyanan aya. Ko kuma in ya so ya masu na Yahudawa, ko wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, ko khudhu ma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Saboda haka in Allah ya so sai ya daga wani abu ya ce ku imani, kamar yadda aka daga wa Yahudawa, aka daga musu dutse, aka ce ku imani ko a sauke muku, ku bi Allah ko a sauke muku. Dole dole suka bi Allah. To kaga, amma ba abin da Allah subhanahu wataala yake so. Abin da Allah subhanahu wataala yake so, yana son imani ne da zaɓin bawa, yana son imani ne da yardanka kai kanka. Addinin musulunci nan an gina shi ne akan iqna, watan gamsuwa, ba ikrah ba. Ba a gina shi akan tilasci ba, an gina shi akan mutum ya gamsu ne da kansa, ya aikata abin da ya gamsu da shi, ba akan a tilasta shi dole dole sai ya aikata kaza ba. Kuma wannan duk inda ka ga irin wannan tilasci da menene da sauransu, to za ka samu cewan za a sami abin da ake nema a zahiri, amma da an sami dama to ɓarnar da za a yi ko bijirewan da za a yi ba abin da zai sauwaru a hankali ba ne. Da haka Allah subhanahu wataala yana son mutane su zama suna imani ne da kansu da zuciyansu, su zaɓi imani, su ga shiriya, su bi shiriyan da kansu. A walau sha Allahu ma ashraku. Da haka da Allah subhanahu wataala ya so, da ba su zama mushrikai ba. A nan wato kaman duka ne ga masu aƙidan i'tizal, mu'tazilawa ɗin. Ana tabbatar masu da cewa saɓanin abin da suke gani na cewa bawa shine mahaliccin aikin kansa, Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci mai iko akan komai da komai. Duk da Allah ya ba bawa daman zaɓi, amma har cikin ba da daman zaɓin Allah subhanahu wata'ala mai iko ne. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada ku zagi waɗanda suke zaga, waɗanda suke bautawa, suke kira su koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wannan ya sa su yi ta'addancin ramawa a janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka muka ƙawatawa kowace al'umma abin da suke aikatawa, sannan kuma makomansu zuwa ga Ubangijinsu ne, sai ya ba su labari, watan yi masu hukunci a cikin abin da kowa ya kasance yana aikatawa. A nan Allah subhanahu wataala yana hana zagin gumaka. Gumaka suna gumaka, Allah yana hana zagin su. Wato akwai hukunce-hukunce da dama a cikin ayan nan. Amma farkon abin da muke buƙatar mu ɗauka shine yanda Allah subhanahu wata'ala yake hani har gunki, har gunki Allah yana hani akan a zage shi. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kaga ashe wannan al'adan da a da'irar musulunci ma, wal iyadu billah, mutane suka mai da shi kaman wani tada don su ɓatawa na yau rai, sai su zagi wanda ƙila ya shekara 500 ko 1000 ko 300 ko 200 ko 50 da rasuwa.
Sai su a ganinsu su zagi wanda wannan ya ta'allaka da shi shine. To wannan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kada mu cutar da rayayyu ta hanyar zagin wanda suka rasu. To ba wai wanda suka rasu ba, gunki ma, gunki ma Allah subhanahu wataala anan yana hana mu zagin sa, saboda kar ya zama dalilin batanci ga janabin Allah, kar ya zama dalilin za su faɗi magana mara kyau a janabin Allah subhanahu wataala. To gunkin masu bautan dodo ma kar ka zagan musu. Abu na biyu a ciki shine mas'alan toshe kafan barna. Toshe kafan barna. Wannan ayan tana cikin ayoyin da malamai suka ciri wannan ka'idan ta saddu zari'a, watan a toshe kafan barna. Idan ana tsoron in aka aikata kaza zai kai zuwa ga abu kaza wanda yake yana da muni ƙwarai, ya fi wannan muni, to sai malamai su ce kar a aikata wannan ɗin, saboda aikata shi duk da shi a asalin shi ba haramun bane, shi a asalin shi ba haramun bane, to amma aikata shi zai iya cutar da al'umma ko zai iya kawo wata barna wadda take mai girma, to sai shari'a ta hana ka aikata wannan abin. Kamar yadda na taɓa faɗa, wato fiye da rabin abubuwan da aka haramta, an haramta su ne don za su kai zuwa ga mummunan abu, wato abu mai girma babba. Misali, namiji ya keɓantu da mace, misali, a keɓantuwa a zahirin kansa ai ba wani abu bane, to amma zai iya kaiwa zuwa ga abin da Allah baya so, to sai aka hana, aka ce kar ai. Ana kiran wannan saddu zari'a. Akan wannan ka'idan ne wani lokaci can baya muka ce bai halatta a baiwa masu bandits ɗin nan, masu kama mutane suna cewa a ba su kuɗi, tun lokacin suna karɓan 100,000, 50,000, bai halatta a ba su ba. Ba akan kan shi ne halaccin kuɗi, ai naka ne, zaka ba wanda ka so, zaka yi abin da ka so da kuɗinka, naka ne. To amma abin da bai halattan ba shine abin da zai faru idan aka ci gaba da ba su kuɗi. Me zai faru? Wannan abin zai zama sana'a, za su yi ƙarfi da shi, za su sai su terrorizing al'umma, sai su zama haɗari ga dukkan al'umma. To kaga cin abu yana nan kaman wasa-wasa wasa-wasa, gashi har ya zo yana neman ya gagari ƙasa da kanta. To wannan shine ake nufi da toshe kafan abin da yake. In ba haka ba, shi dutse da duk da yake malamai suka ce wai da Allah subhanahu wataala ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama ko? A malamai suka ce to me yasa waɗannan waɗanda ake bautawa ɗin, duwatsun da ake bautawa da menene, me yasa aka sa su a cikin wuta? Me suka yi su? Su ba su da laifi, su duwatsu ne kawai. Tun daga yanan ma'anan Allah ya hana a zage su, la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa subbullaha adwan bighairi ilmi. To me yasa ake azabtar da su? Malamai suka ce ai ba azabtar da su ake yi ba, ba azabtar da su ake yi ba, an sa su cikin wuta ne dan su ma su ƙara taimakawa su yi bauta ga Allah cikin azabtar da ɗan wuta ɗin. Gashi ya ɓata lokacinsa a duniya yana bautansu, gashi yanzu su ne makamashin da suke azabtar da shi. Waɗanda ya ɓata lokacin, ya ƙarar da lokacinsu, shi kuma wanda yake wannan ne aikinsa, shi wutan ba zai cutar da shi ba. Shi wutan ba zai cutar da shi, kamar mala'ikan da aikinsa a wutan ne. Kaga ai shi fato haramu suwaruhum ala nari ko su, shi ba shi da alaka da a ce wuta ya cutar da shi. Akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala yake halittar su don wasu ayyuka, su wannan aikin shine ma rayuwarsu, kamar tsutsa da kake gani, kamar kudaje da sauransu, su abin da kake ganin sa cuta, su shine rayuwansu, a ciki suke rayuwa. To saboda haka wannan itatuwan da wannan duwatsun da suke bauta ba, in suka je suka shiga wuta, sai su zama bautan Allah suke yi, hidima ga Allah, biyayya ga Allah suke yi cikin aiki da su don azabtar da wannan wanda ya rayu a duniya yana bautansu. Kada ku bauta masu, kada ku zagi ababen da suke bauta, sai su zagi Allah don ta'addanci, su wuce iyaka, su yi ɓatanci ga janabin Allah. Kuma muna ganin yanzu wannan ko irin masu shiga social media, yanda tattaunawansu da irin uslubin da suke tattaunawa, ƙila da ɓatanci ga wasu masu addinai, yake jawowa su waɗancan suna ɓatanci ga abubuwa masu girma, muƙaddasat a wajen mu musulmi. To irin wannan ne ake nufi. Irin wannan ma tattaunawa da su ma bai halatta ba. In za ka tattauna da su, to sai dai billati hiya ahsan, sai dai ka tabbatar kana magana da su da mafi kyan magana ne. Kai iya ƙoƙari ka nisantar da, domin kada ka zama menene dan menene ake cewa mai jawo uwarsa jifa. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka muka ƙawata wa kowace al'umma aikin da ta kasance tana aikatawa. Kowace al'umma an ƙawata mata abin da take aikatawa. Wato tana ganin kaman daidai take yi, tana ganin kaman abin da take yi shine daidai. Wato kowane mutum yanzu, kaman dai abin da yake faruwa ne yanzu ko a bayyane yake, mutane su riƙa zuwa suna zubar da jinin dubban mutane, suna rusa al'umma, suna kaza, suna jin cewa wai wannan abin da suke yi daidai ne. Har ma za su iya jawo maka wani nassi su dogara da shi, ko su kafa hujja da wata ƙa'ida ko wata doka. Kuma wannan shine abin da yake damun mafi yawan al'umma a yanzu. Saboda rashin, kuma da yawa za su ce maka, ai muna son a ihtikam. Ga nan ma khawarij su suka fara wannan, ko suka fara cewa ai a koma ai hukunci zuwa ga Alqur'ani, la hukma illa lillah, ba wanda zai hukunci sai Alqur'ani. Khawarij wanda suka bijire wa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ishara zuwa ga shugabancin shi, ya tabbatar da kuma cewa abin da yake kai shine daidai. To amma waɗanda suka bijire masa suna kuma suke cewa wai Alqur'ani ne kadai zai hukunci. Shi yasa ya ce kalimatu haqqin urida biha batil. Wannan maganar ga ta dai magana ce ta gaskiya, babu hukunci sai na Allah, sai Alqur'ani, amma ainihin abin da ake nufi ƙarƙashin wannan magana barna ne, cuta ne. To wannan kuma shine abin da yake faruwa idan a babin bambance-bambancen addini, wannan shine abin da yake faruwa. To a cikin addinin ma masu fahimtu mabambanta su ma abin da suke yi kenan. Kowa fahimtansa yana ganin wannan abin shine daidai, saboda an ƙawata masa. An ƙawata masa wannan abin, yana ganin cewa ai wannan abin da yake fahimta shine kaɗai shari'a, abin da wasu suke kai gaba ɗaya ɓata ne. To amma duka maganin waɗannan shine komawa zuwa ga asalola, komawa zuwa ga ƙa'idojin ilimi, da faɗaɗa zuciya, da gane menene abin da khasam ɗina, wato mai jayayya da ni, ya dogara da shi, ya sa ya tsaya a matsayin da yake kai. Matukan ba mu gane wannan ba, to za mu yi ta tuhuman mutane, muna ganin mu kaɗai ne akan daidai, kowa da kowa yana kan ɓata. Sannan a ƙarshe kuma dai makomansu zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, sannan Allah ya hukunta su, ya ba su labari, amma ba da labari a nan ana nufin ya yi masu hukunci akan abin da suka kasance a duniya suna aikatawa na wato wannan bambance-bambancen da wannan ɗaukan a ƙawata ƙaryan a matsayin gaskiya. Allah Ubangiji ya kare mu. Za mu takaito haka nan saboda muna tambayoyi da yawa ƙwarai da gaske. Kuma yanayin dai da muke ciki, mun gode wa Allah. A kawo kawai gaba.
Alhamdulillah.
Wannan ya ce mace ce take da cikin wata 9 sai ta rasu. Malam, shin za a iya cire ɗan da ke cikinta? To, ni ban cika son kutsawa cikin abin da ba layina ba, amma abin da na karanta, ban sani ba likitoci sai su tabbatar cewa ɗa a ciki baya rayuwa fiye da wasu lahazat, wani lokaci ƙarami ƙwarai bayan rasuwan mahaifiyansa. Ba zai iya rayu alhali ita ta rasu ba. Sai wata lahaza kaɗan shi ma dole zai rasu. To wannan shine abin da na sani, wallahu alam. Amma idan da misali zai tabbata a babin wani miracle ko wani abu cewa a tabbatar yana da rai, za a iya tsirar da rayuwar shi, to ba laifi, za a iya tsirar da shi. Wani ya ce mace ce babanta ya biya mata hajji, ana cikin jiran lokaci sai Allah ya karɓi ran mijinta, tana cikin idda, lokacin tafiya yayi. To, mu dai abin da muka sani shine gaskiya sai dai ta haƙuri ta je baɗi. Sai ta haƙuri tunda tana cikin idda, Allah ya kai mu faɗi inda hali sai ta tafi. Inda ta riga ta kama hanya, tafiya ce nisa, to ba za a ce ta dawo ba. Amma tunda bata tafi ba, to gaskiya haƙurin shine daidai. Barayin daji, Allah ya kiyaye mu da sharrinsu, ya mana maganinsu da ƙarfinsa da buwayansa da ikonsa. Suka shigo gari, sai mutane suka ɓuya, sai wata mata tana da yarinya mai kuka, ta ji tsoron kada ɓarayin su gansu, sai ta saka hannu ta toshe bakinta. Sanadiyar haka yarinyar ta rasu. Allah sarki, gwanin ban tausayi.
Allah sarki.
To ai kaga shi dama malamai ma da suka kawo kisa mai kama da gangar, ai akan uba da ɗa ne ko uwa da ɗa. Ko da kisa na gangar ne, na gangar uba ya ma ɗa, sai ta wannan ba gangar ba ne, uba ba zai kashe ɗansa da gangar ba. Saboda haka me dai kama da gangar ne, sai su mishi shubuhul amdi. Balle wannan tabbas kuskure ne, ba wani abu a ciki. Wannan ya ce ina hukuncin wanda bacci ya ɗauke shi a bai yi buɗe baki ba, sannan bai yi sahur na azumin gaba ba? Hakan na faruwa ne a ƙasashen waje wanda suke da dare gajere da yini mai tsawo. To, ya danganta da awoyin daren. Wasu malamai suna ganin idan awoyin ba su kai awa 6 ba, ba su kai awa 6 ba, to zai ɗauki azumi tare da gari mafi kusanci da su, wanda su dare da rana aƙalla daren ya wuce awa 6 ɗin, ranan kuma kaga yake ƙasa da awa 18 ko ƙasa 18 ko ƙasa da awa 18 kenan. Haka wasu malamai suka tafi gani shi. Domin shi faɗawar rana, kamar yadda muka sani, kalma ce kawai nisbiya, ba wani abu a haƙiƙa sunan shi faɗawar rana, nisbiya ce. Nisbiya wato abin da ake nufi, na sha faɗa, muna ɗalibai a Masar, idan an sha ruwa sai a ce to wanda suke floor na kaza zuwa sama su kuma su ƙara minti kaza, har su ma ranan dai ya ɓace masu su ma daga inda suke. Saboda wanda yake ground floor, lokacin da rana za ta ɓace faɗa masa, to insha Allah wanda yake 10th floor yana ganin ta kirikiri. Kaga ba zai yana 10th floor yana shan ruwa tare da ground floor, gida ɗaya suke, waje ɗaya suke, amma floor ɗin da yake ne ya sa ba zai sha ruwan ba. To haka da za a yi ta tafiya sama, haka ranar za ta ta ƙarawa, sai kai kila gini ɗaya, amma tsakanin shan ruwan na ƙasa da na hawa na 100 ko 120 kila minti 30 ko fiye da haka misali. To kaga a nan sai a ce to ya sha ruwa a ƙiyasin lokacin shan ruwan mutanensa kawai. Idan domin abin da ya kusa Abin da ya kusa, to malamai suna ba shi hukunci, shikenan sai su bar shi. Amma in yayi nisa, to yana zama yana da hukuncinsa na daban. Ko kafin fadawar rana ya shiga jirgin sama yayi yamma, kaga duk lokacin da yake tafiya za a sha ruwa ƙarfe 6:30, shi kuma flight ɗinsa ƙarfe 6 ya ko 6:15, ya sun fara tafiya a ranan tana ta yana ta shiga cikin rana. Da Hanabila da malaman Hanbaliya ba za su yi ba, ba za su yi ba. Duk tafiyan da ta wuce kwana 3 ana mata hukuncin mazauni, saboda haka zai ibada irin ibadan mazauna. Shi kanshi haɗa sallan bayan an isa garin, a wajen mafi yawan malaman Malikiya, ba duka ba, mafi yawa, shi ma ba za a yi haɗa sallan ma sai in ana kan hanya ko ana shirin tashi a kama tafiya, a wajen mafi yawan malaman Malikiya. Amma wasu suna ganin matukan dai ana cikin ƙasar za a iya jam'i, ba dole ko ka riga ka isa garin da zaka, in dai kana cikin sallan kasru to zaka iya jam'u kuma. To amma wasu sun tafi akan cewa za a iya kasru, za a iya wannan kasru jam'u din kenan lokaci mai tsawo fiye da haka, lokaci mai tsawo fiye da haka, wato har wasu su kai shi ko fiye da shekara za a yi. In dai sunanka matafiyi, baka koma garinku ba, to shikenan kawai zaka iya kai ta kasru. To kuma zaka yi kasru, zaka iya jam'a ganin masu cewa duk kasru za a iya yin jam'i tare da ita. To amma dai wannan fahimta ce mai rauni, fahimta ce mai rauni. Abin da ya fi kamata a ɗauka shine duk tafiyan da ta wuce kwana 3, to ka tashi a matafi, ka tashi a matafiyi, shikenan kana matsayin mazauni ne. Sai dai idan kana da fatan, wato bukatan ka ta biya a kullum ka tafi, baka san kwanakin da zaka yi ba, to shi wannan ko shekara 10 zaka yi, sunan ka matafiyi. Idan kana jira yau in an sallame ni zan tafi, sai ba a sallame, gobe ba a sallame ka ba, to ko shekara zaka yi, sunan ka matafiyi, dan kayanka suna ɗaure kana jiran tafiya ne. Wato wannan ya ce wai na yi magana cewa soyayyar mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai halattacciya, akwai da ba halattacciya ba. Ni ina maganan a mawaƙa kamar mata haka, muryansu wanda ake jin daɗin muryarsu, jin daɗin muryansu zai yoyo muryar yake jin daɗi na wata mace wanda irin saboda tana da zaƙin murya, amma tun da abu ne addini take rerawa, sai ya ɗauka addinin ne ke masa daɗi, sai ya ɗauka yabon da ake yi na addinin ke masa daɗi, bai san kuma akwai ikhtilatun niyya a ciki ba. Abubuwa biyu ne: akwai ash-shahwatul khafiyya, akwai ta koyayyar sha'awa tare da wannan daɗin abin addinin da yake ji, akwai kuma daɗin muryan ita wannan mai zaƙin muryan ita ma. To wannan ne ake magana. Wannan ya ce kafin Isra'i da Mi'raji babu sallah ne? To wannan magana ce mai tsawo, amma dai za a ce mishi kawai eh, babu sallah wannan sallar da muka sani da uslubin azahar, la'asar, magriba, isha da rakawo'insu da sauransu, babu. To amma dai akwai maganganu ba wannan ba. To amma dai wannan shine mafi shahara. Mutum ne ya lura da babansa baya sallah, shin ta wace hanya ne zai masa wa'azi domin ya dinga yin sallah? Duk lokacin sallah ya tashi ya yi sallah a waje. Ko kuma ya ce, to baba, za mu masallaci. Ko baba, ana da alola ne mai sallah tare? Ko ba haka ba? Amma ba wai ya je yana mashi faɗa yana kakkausa masa murya ba. Har mushrikin baba ma an ce ka gaya masa magana mai daɗi ko? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, za ta sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mushriki ba kenan wanda yake kira zuwa ga shirkan ma, balle wanda yake sallah. Wanda yake sallah, abin da ya kamata sai ka yi ƙoƙari in lokacin sallan yayi sai ka tashi kai sallah, ko kuma ka ce Kai magana, "Baba, ko za mu yi sallah ne?" Haka dai, dabara dai da sauran hikimomi da ya kamata. Wani ya ce idan mutum ya kasa kammala gidan da yake son ya shiga, sai ya sayar da gidan, kuɗin gidan zai shiga cikin zakka? Idan lokacin zakkansa yayi, idan lokacin zakkansa yayi, misali yana yin zakka 1 ga watan January misali, duk da zakka ba yana tafiya da sana shamsiya bane, yana tafiya da sana kamariya ne kamata. To bari mu ce yana yin zakka 1 ga watan Ramadan misali, to sai da gidan a 25 ga watan Sha'ban, kuɗin kuma suna nan sun shigo cikin kuɗin da zai zakka, to zai yi zakka, zai yi zakka. Amma idan shi bai taɓa zakka ba, baya zakka da, sai yanzu ya sai da wannan gidan, kuɗin suka haɗu suka kai kuɗin zakka, nisabin zakka, to nan ƙauli mafi rinjaye, akwai aqwal za su kai uku ina zato, to amma mafi rinjaye shine ba zai yi zakka ba sai wannan kuɗin ya shekara kuma. Wannan ya ce wai idan yana ban ɗaki sai ya ji salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me zai yi? Ai ba a zikiri idan ana qada'ul haja, amma idan zuciyarsa ta yi babu komai, amma ba a furtawa da harshe. An ce shine dalilin da ake cewa subhanaka ma gufranaka afwan idan aka fito. Wannan wanda suke cewa aljani ya ba su iko su yi duba, su ma sun shiga waɗanda ake cewa azzalumai ne? Ai cikin wannan magana akwai ƙanshin shirka ma, ba zalunci kawai ba, duk da dai shirka ma zalunci ne ko? Akwai ƙanshin, akwai warin shirka, shirka bai da ƙanshi, akwai warin shirka ma. Ta yaya aljani zai ba da iko? Ai da kaji an fara cewa aljani ya ba da iko, wannan shirka ne. Allah ya kare mu. Wani ya ce mutumin da ya sami jam'i tare da wasu, almasbuq, za a iya bin shi sallah? Eh to, wajen mafi yawan malamai za a iya bi, wajen malaman Malikiya ba za a bi shi ba idan ya tashi zai kammala nashi shi kadai, amma wajen mafi yawan malamai za a iya bin shi. Wannan da Larabci ya rubuta, ban gane abin da ya rubuta ba, da ma da Hausa ne zan gane. Wannan ya ce na yi magana akan mura'atin ladabin Alƙur'ani, a taimaka a gaya mana wasu daga ciki. Allahu akbar. To, wannan kan tambaya ce mai girma ƙwarai. Daga cikin ladabin Alƙur'ani mai girma, mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa karanta Alƙur'ani yana cikin tsarki. Ya yi ƙoƙari ya nisantar da tunane-tunanen duniya, wato wasu abubuwa, tunane-tunane da ba su dace da Alƙur'anin ba a lokacin da yake karanta Alƙur'ani. Idan Allah ya sa yana jin Larabci, abin da aka fi so kenan. Idan Allah ya sa yana jin Larabci, domin shi Alƙur'ani littafin tadabbur ne. Littafin tadabbur ne. To in yana jin Larabci, ya ri ƙoƙari ya riƙa tadabburin ma'anonin gwargwadon abin da ya iya fahimta na ayoyin da yake karantawa. Idan ma baya ji, idan baya ji, shawaran da zan bashi, idan shi ba mahaddaci ne ko hadda yake yi ba, to ya nemi a wasu surori kaɗan waɗanda zai iya fahimtar ma'anansu, a koya mashi ma'anansu. Mafi yawan tilawan sai ya zama na waɗannan surorin da ya san ma'anansu. Wannan zai taimake shi. Ya yi ƙoƙari ya riƙa aiki da abin da yake ji na Alƙur'ani, don ba a saukar da Alƙur'ani don kawai a karanta a ƙwaƙwalwa. Mun dai dinga magana akan yadda Allah ya gargaɗa ahlul kitabi ko lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wa ma unzila ilaykum min rabbikum wala yazidanna kathiran minhum ma unzila min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa ala alqaumil kafirin. Saboda haka kada mutum ya zama Kawai yana karatu amma baya ƙoƙarin aikata abin da yake karantawa. Ya yi ƙoƙari gwargwadon iko ya riƙa aikata abin da yake karantawa. Wannan yana addu'a ne, ya rubuto ne yana son a yi masa addu'a a bashi, Allah ya bashi mata nagartacciya. Kawai ya zo ya same mu bashi mata, menene sai ya wani rubutu? Ya ce menene qualities ɗin da ake so idan ana neman aure? To mafi girma duka abin da manzo Allah ya faɗa a hadisi, tunkahul mar'atu li arba'in, duka qualities ne da ake so, amma mafi girma ma buciya addini. Ya ce ma buciya addini mai ɗabi'u mai kyau, mai nagartan halaye, wanda ta fito kuma daga gida na mutunci, gidan mutunci, gidan mutanen kirki, mai ɗabi'u nagartattu, mai kunya, mai ladabi, haka mai addini, mai ibada, da sauran duka sifofi. Ba laifi ba ne dan ya ce yana son kuma tare da waɗannan yana son kyakkyawa, yana son kaza, duk ba laifi. Wannan ya ce menene bambanci tsakanin Khawarij da Mu'tazila? Wai ai suna da bambanci mai yawa, to amma babu lokacin da za a yi ta bayani. Su bambancin su kawai mafi sauƙi shine su Khawarij su ne masu cewa su kaɗai ne musulmai, sauran al'umma duk sun kafirta, wanda suka kafirta sauran mutane kuma suka halatta jininsu. Dan dama da kaji an kafirta, to mataki na gaba shine halatta jini. Saboda duk wanda zaka ji yana cewa su kaɗai ne musulmai, sauran mutane duk batattu ne, duk ba musulunci suke yi ba, duk kaza, to wannan burbushin hawarijanci ne. Su kuma Mu'tazila su ne wanda suka hukunta hankali akan nassoshi, akan komai da komai, suka ba hankali wato rinjaye cikin abubuwa kusan komai da komai. Saboda haka suna da bambanci ƙwarai da gaske. Su Mu'tazila sun fi yawa a cikin irin falasifa da sauransu. Su ne wanda zaka ji suna cewa masu tanzihin Allah. To amma yawancin malamai suna kiran tanzihin nasu ta'til. Wani ya ce a ja hankali game da ajiye takalmi a wajen da ake ajiye masahif alƙur'ani. Wannan gaskiya ne. Wato mu ƙasashenmu muna da rauni ne ƙwarai cikin tsari. Tsari yana mana ƙaranci ƙwarai. In ba haka ba, me ya kai mutum ya ga wajen aje alƙur'ani ya ɗauki takalmi ya aje a wajen saboda Allah da Annabi? Alƙur'ani fa. To ba da tsari da ladabi ma, ladabi ga abubuwa masu girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Magabatanmu alƙur'ani ko a jikin garu ba su ajiyewa, muna yawan faɗi. Sai sun sa ɗan wani bayan yana cikin gafakan shi, sai an sa ɗan wani faifai haka, sannan a rataye alƙur'anin a wajen a sama inda hannun ƙaramin mutum ba zai iya kaiwa ba, saboda girmama alƙur'ani. Amma yanzu shikenan kuma an zo zamani ya kawo ana aje alƙur'ani ko ina, sai kuma a koma. To wannan dai duka daga ƙarancin ganin girman abubuwan da Allah yake girmamawa ne. Wannan wasiƙa yayo, ai sai an zauna an karanta. Wannan ya ce yana tambaya game da cewa amin bayan karatun Fatiha. Ya ji wani malami ya ce al'ada ce ta masu bautan gunki. A'udhu billahi, masu bautan gunki kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan liman yana karatun Fatiha har dai dogon hadisi, in ya ce wala dallin, ku ce amin. Duk wanda faɗinsa amin ya dace da faɗin mala'iku, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa zunubansa. Wannan ya ce yana son fassarar wannan hadisin. To, idza dakhala ad-dayfu ala al-qaumi dakhala bi rizqihi. To, ni dai ban san shi ba, amma abin da kila yake nufi, a shi bako abin girmamawa ne, kuma kada ka takaita cikin kyautata masa, saboda duk abin da zaka bashi a dama arzikinsa ne, Allah ya rubuta masa ne, shi yasa ma ka samu ka bashi. Kila abin da ake nufi kenan. Kuma sannan girmama baki dalili ne samun yalwan arzikin kai kanka gare ka.
Wannan ya ce ya kamata malamai su faɗa wa shugabanni falalar aikinsu, ba kullum ana faɗa musu azabar ba, ko za su yi kwaɗayin rahama. To, duk yadda ka faɗi gaskiya ne, amma ai ba wani maganan azaba ba ne ko falala ma, gaba ɗaya maganan a tashi a yi wajibi ne. Ba wai maganan azaba ko falala ba ne, maganan mutane su tashi su yi wajibinsu ne, ba su yin wajibinsu. Mutum bai yi abin da ya waje wata ya kake cewa kuma a gaya mashi falalan? Falalan bai ne. Mutum ya waje ba ya yi 100 ya yi 10, kuma kana cewa a gaya masa falala. Waye zai faɗa masa falalan? Wace falala za a faɗa masa? Ai dole ya tashi ya yi wajibinsa. Ba mu yi wajibinmu ba ne gaba ɗaya. In aka ce shugabanni kuma kowa da kowa ake yi da shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa bai yi wajibinsa ba, kuma dole mu tashi mu yi wajibinmu. A Najeriya irin ta yau, ai ba wani maganan wai cewa a gaya mutane falala. Me muka yi da za a gaya mana falalan abin da muka yi? Allah ya gyara mana. Mutanen mu wato sun saba da wani irin approach ne, kuma an riga an saba ya bi jini. Mutum yana da 1 billion sai ya sanya 5,000 guda 50 a envelope, ya fito ƙofar gida yana miƙa wa mutane cikin ƙasaita, wai yana jin yayi wani abu. Ba haka addini yake ba. To an saba da wannan har mutane suna jin, sannan kuma mun saba da shugabanni na siyasa, su kuma haƙƙin al'umma na wuyansu, suna yin ma mutane abu ana jin wai kaman alfarma suke yi. Wai gwamna ya zo ya maku titi, ku tashi ɗan gari ku je gaba ɗaya kun zo wa gwamna godiya ya yi maku titi. Wani irin mutuwan zuciya ce wannan saboda Allah? Wani irin lalacewa ne wannan? Gwamna ya zo ya yi maku primary school a garinku, wai kun zo ku yi ma gwamna godiya ya yi maku primary. Ya yi wajibinsa wanda ya rantsuwa a kan yi, aka ba shi budget na yayi. Me za a gode masa a kai? In ma da ya yi wajibin nasa, yanzu ma irin abin da ake yi, budget ɗin da abin da za a yi na naira miliyan 1, insha Allah sai an ware naira miliyan 3 ko 4 ko 5, sannan a yi abin miliyan 1, sannan don ku ne. Haba jama'a, haba jama'a, ya kamata mu san kiman mu, mu san mutuncin mu da girman mu. Akwai abubuwan da ba su bukatan godiya. Ka gode akan mene? In za ka gode ma gwamna don ya yi maka titi, to ka fi cancanta duk in ka ga ɗan sanda na ba da hannu akan titi, ka sauka ka je ka gode masa. Wanda kake ɗaga glass kana wuce shi cikin girman kai, shi ya fi cancanta ka gode masa. Kawai dai Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Amma waɗannan abubuwan dole su canza, dole su canza. Ko mu canza ko mu ƙare, ko mu gyara su, mu canza wannan uslubin rayuwa, ko kuma mu ci gaba da taɓarɓarewa har mu ƙare. Mun mai da wajibi alfarma. Allah ya kyauta. To lokaci ya riga ya yi, kuma tambayoyin har yanzu da saura da yawa. Muna ƙara roƙon 'yan uwa mu ƙara sa 'yan uwanmu na Iran cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ɗauke wannan jarabawa mai girma, ya ba su nasara ta inda ya sani, mu ba mu sani ba. Dukkan ma'aunai na ɗan adam, dukkan ma'aunai na ɗan adam suna nuna cewa an fi ƙarfinsu. Duniya ce gaba ɗaya aka yi musu taron dangi, har da wanda ya kamata su zama ‘yan uwansu su taimake su, har da su aka haɗu ana taron dangi a kansu, ba don komai ba sai dan sun ƙi zalunci, sun ce ba su yarda da zaluncin azzalumai ba. Ba abin da suka yi sai dan suna son su ma su yi ƙarfin da zai sa a sami tawazun, a sami balance, a zauna lafiya. Tun wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ɗin nan, wanda dama ita ce ka'idan aminci da zaman lafiya. Kasancewa in na taba ka ba zan sha da daɗi ba, kai ma in san cewa in ka taɓa ni ba zan sha da daɗi ba, to sai mu ki taɓa juna, sai a zauna lafiya. Amma daga lokacin da azzalumi ya zama shi ke da ƙarfi, Sauran al'umma suna da rauni, to zalunci kuma ba ta da iyaka. Shi yasa Allah ya yi wa al'umman musulmi umurni dole su fi kowa ƙarfi, saboda a matsayinsu na al'umma idan suka fi kowa ƙarfi kuma suka bi karantarwar musulunci, ba za su cuci kowa ba, ba za su zalunci kowa ba, za su tabbatar sun yi wa kowa adalci. Dukanmu muna da kissan al'umman musulmi da suka je wani gari, ko muna yawan ba da wannan kissa. Suka garin na bokaye ne, matsafa suna can suna tsaface tsafacen su da sauransu. Kawai ana zuwa aka fada musu, aka fada musu, aka karkashe na kashewa, aka kama bayi, aka kwashi ganima. An fito wajen gari ana zaune ana jiran a naɗa masu shugaba a ci gaba. Sai wasu daga cikin bokayen suka je suka yi meeting, sai suka zo suka sami alƙali, suka zo suka sami wannan al'umma musulmi, suka ce, "Ina alƙalin?" Aka ce, "Ai gashi." Suka ce, "To, mun kawo ƙaran ku wajen ka ne." Ya ce, "Na'am." Suka ce, "Mun sani a addinin ku ba a kai hari sai an yi kira, ba a zuwa a yaƙi mutane in ba a kira su, an kira su zuwa ga addini. A kira su suka ƙi, aka roƙi to su bari a kira talakawa. Ba wai haka nan an kira su sun ƙi addini shikenan sai a ce a yaƙe su ba. In ba haka ne, to jizya ta ina ya samu asali?" Aka ba nemi su a bari su bari, shi ma jizyan zan bayani inda ya samu asali. Aka ce to su bari a kira talakawa, suka ce sun ƙi, ba za su bari a kira talakawansu ba, suka hana. Ba sai a ce dan dole sai an kira talakawan, shine ma'anan yaƙi. Ina fatan mun fahimta. To suka ce, "To, duk ba ku yi mana wannan ba, kawai kun zo kun yaƙe mu." Ya ce, "Eh, gaskiya ne." Ya ce, "To, a kira commander, a yi shela, duk wanda ya kama bayi ko ya kama ko wani dukiya kuma duk a mayar masu da abinsu, mun yi kuskure. Mu koma bayan gari, mu bar su a cikin gari su karɓi komai da komai nasu, sai mu yi masu kira, mu koma mu yi wa'azin." Da suka ga mutanen gari suka ga an masu wannan, da suka koma cikin gari sai suka ce duk sun yi imani da Allah, sun san waɗannan mutanen abin da suke kai lallai gaskiya ne, kuma sun san ba wani abu da zai iya tsayawa gabansu ba su kawar da shi ba, saboda suna kan gaskiya. To abin da ya dace da mu ke mu zama, wata abin da ake nema da addini, yasa ake son addinin musulunci ya zama kalimatullahi ta zama hiyal ulya, saboda in kalimatullahi ta zama hiyal ulya, to za a yi wa kowa da kowa adalci. Za a yi ma bayahudi adalci, za a yi ma pagan adalci, za a yi wa kirista, za a yi wa kowa, za a yi ma tsakuwa ma da itace. Da yanzu nan muka gama wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Har gunkin da suke bauta ma an masa adalci, an hana a zage shi. To wannan shine abin da yasa ake son al'ummar musulmi su yi ƙarfi. Kuma matukan ba wannan tawazun ɗin, to kai ka san gwamnatin sahayina ta Isra'ila sai abin da ta ga daman yi kuma a Gabas ta Tsakiya, kila ma da sauran duniya, don ta fara hararo Afirka ma. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا.